Amincewarsa ya tara mu a wannan masallaci mai albarka, Masjidu Nurul Islam, da ke nan farfajiyar Esteem International School, Wuse Zone 4, a nan babban birnin tarayya Abuja, don ci gaba da karatun wannan littafi na Athalathunal Mubashiruna bil Janna, wato mutane 30 da suka samu bushara da aljanna tun suna nan duniya, rubuta babban malami Dr. Mustapha Murad hafizahullah. Idan yan uwa ba mance ba, wannan shine darasi na shida, kuma mun tsaya ne akan shaida da ɗaya daga cikin Ahlul Bait kuma ɗaya daga cikin khulafa'ur rashidun, Aliyu ibn Abi Talib, yake ba da shaida akan Abubakar ne Siddiq, akan jarumtakarsa, da ya ba mu labarin yadda mushrikai suka kama Annabi sallallahu alaihi wasallam, wancan yana fisga, wancan yana ja, suna yin maganganu. A lokacin da kowa ya kasa magana sai Abubakar, don ba a gane jarumi sai lokacin aiki ya zo. Ba da magana ba ne, aiki in ya taso nan ne za a gane jarumi. Wanda yau za mu ci gaba daga shafi na 20. Wa fi yawmi Badrin qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama wa huwa fi qubbatin lahu. A ranar faɗan Badar, Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana cikin wannan tanti nashi, ga addu'a da yake yi: Allahumma anshuduka ahdaka wa wa'daka. Ya Allah, ina roƙonka alƙawarin da kai mana. Ya Allah, ka cika mana alƙawarin da kai mana. Allahumma in tasha la tu'bad ba'da hadha al-yawm. Ya Allah, in ka so daga yau ba a sake bauta maka. Ana ganewa? Iya gungun musulmin ne suka fito faɗan Badar. Da za a gama da su a lokacin, to kuma su waye za su bauta ma Allah? Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi addu'a da kuma roƙon Allah ta'ala cewa wannan 'yar jama'a ƙwara 300 to dai su ne addini. Alƙawarin da kai mana cewa 'yan kaɗan suna rinjayen masu yawa, ya Allah, ka samu rinjaye su. Wannan ita ce addu'ar manzan Allah. Ya ci gaba yana maimaitawa. Fa akhadha Abubakar biyadihi. Nan ne Abubakar ya kama hannun manzan Allah. Wa qala, ya ce, hasbuka ya Rasulullah. Yace ya isa haka, ya ishe ka haka, ya jakadan Allah. Qad alahta ala rabbika. Haƙiƙa kana cewa Ubangijinka da roƙo. Wannan roƙo naka ya kai roƙo, domin kayi naci, kayi naci. Ita ko addu'a in dai an samu naci to ana sa ran dacewa. Dan daga cikin sharuɗan karɓar addu'a akwai naci. Mutum ya naci, ya ta yi, ya yi ta yi. Ba wanda zai ce ya gaji ba, ko kuma a mai abin da yake so emergency. Kaga wannan ka tobara ce. Ba a cewa Allah emergency. Wannan ko dai rashin sanin girman Allah ko rashin sanin darajar abin ma da ake magana. Annabi sallallahu alaihi wasallama da kansa yake addu'a, ya nace, ya nace. Abubakar ya ce, hakika ka nace wa Ubangijinka da roƙo, don haka ya yi haka. Fa kharaja ya busu fi dire. Haka Annabi ya wuce yana takawa cikin sulkensa. Wa huwa yaqulu, Annabi yana maimaita wannan aya, sayuhzamul jam'u wa yuwalluna dubur. Annabi yana cewa da sannu za a rusa wannan taro na kafirai, da sannu za su juya baya su tsere. Allah ta'ala shi ya saukan min da wannan bushara. Sayuhzamul jam, wannan taro za a rushe shi, wa yuwalluna dubur, yanzu za su ba da baya. Bali sa'atu maw'iduhum, mahaɗar mu da su shine filin alkiyama. Da yawa daga cikinsu daga nan wurin to ba inda za mu haɗe sai filin alkiyama. Wasa'atu adaha wa amar, ita ko alkiyama ita ce mafi masifa ko mafi zafi, sannan ita ce amar, mafi ɗaci. In dai mutum ya zo filin alkiyama yana arne to ya shiga uku.
Mai manzan Allah yake faɗi? Yanzu za su sha wahala, yanzu za a gama da su, ba inda za mu sake ganin su sai filin alkiyama. Kuma filin alkiyama shine mafi ɗaci gare su, filin alkiyama shine mafi wahala gare su akan wahalar da za su sha yau. Kaga wannan ai bushara ce. Bal sa'atu maw'iduhum was sa'atu adha wa amar. To haka dai, wanzur ilaihi yawmal Hudaybiyah, ka sake dubo labarin Abubakar a filin yaƙin Hudaybiya. Ai wacce magana ta kwanta ko? To yanzu ga sabuwa. Wa qad balaga al-yaqinu minhu mablagan aziman. Haƙiƙa yaƙini, sakankancewa da yarda da Allah ya kai wa Abubakar inda ya kai. Yarda da Allah ya kai masa matuƙa. Innahu yaqinun la shakka fihi. Wani irin yaƙini ne wanda ba shakka a ciki. Wannan yaƙini, ban san wala Allah ko wata muhadara za a yi mana ba mu gane wai meye ma yaƙini, kuma da yawa ba mu da shi. A ce idan mutum ya dogara ga Allah, Allah zai masa kaza, sai mutum ya ce ya dogara ga Allah kuma sai ya ga Allah bai mashi ba, saboda ba yaƙini. Ɗauka yake ya dogara, ashe bai dogara ba, saboda Allah ta'ala to la yakhfa alaihi shay'un fil ardi wala fis sama'i. Abin da ke cikin zuciyanmu ya sani. Don haka in baka dogara gare shi ba, idan ban dogara gare shi ba, ya sani. Shi yasa yanzu ka kalle da muke, mun samu da'aful yaqin, da'aful yaqin. Yaqinin mu da Allah ya yi rauni. Idan Allah ta'ala ce zai mana kaza, to fa ɗayan biyu, ko dai ba mu yadda ba a zuciya, ko mun yadda amma dai muna shakka. Da abin da ba a yadda ba da wanda ake shakka duk ɗaya ne. Ana ganewa? Abin da baka yadda ba da abin da kake shakka duk ɗaya ne. Ai kaga hatta mutuwa ba mu da wani yaƙini a kanta. Ina jin ba a gane wannan ba. Hatta mutuwa ba mu da yaƙini a kanta. Yaƙininmu da mutuwa idan mu ne muka mutu. Amma duk yadda za a zo a ce mutum an yi wankan gawa da shi, an je makabarta da shi, an yi sallah da shi, an yi tonon kabari da shi, duk abin da za a yi da shi, to fa gani yake wasu ne suka cancanci mutuwa ban da shi. Jama'a, ana gane wannan? Me zai tabbatar ma da wannan? Da duk abin da muka je muka yi a makabarta muka dawo, idan aka zo rayuwar mu ka nuna abin da yake canjawa. Menene yake canjawa? Ƙoƙari muke ƙarawa? Wani imani ne muke ƙarawa? Wani abu ne muke canjawa? Gani muke da malam wane, da yallaɓaiwa ne, da wance, da yaro kaza, su suka cancanci mutuwa, mu tukuna sai nan gaba. Sai lokacin da mutuwar ta murƙushe mu, to kuma lokacin ba dama a dawo a gyara. Ranar Hudaybiya yaƙini ya kai yaƙini. Fi waqatin tuzalzilu fihi al-abtal ash-shuja'an. A lokacin da ake girgiza gwaraza, ash-shuja'an, masu jarumtaka, gwarazan ne, mazajen ne, amma da bala'i yayi bala'i sai da aka girgiza su ta fiskar imani, aka girgiza su ta fiskar tsoro da abin da ya bayyana, aka girgiza su. Tabbas yadda aka kira su gwaraza, to gwarazan ne, amma akwai abin da in al'amura suka murɗe, to dole dai mutum sai kaga ya rusuna saboda yanayi. Fa hadha al-Faruq Umar ya ƙulu, to yanzu ga Umar ɗan Khattabi al-Faruqu yana cewa fa ataitu nabiyya sallallahu alaihi wasallam, a lokacin ne na zo wajen manzon Allah. Fa qultu, nace, ya Rasulallah, ya jakadan Allah, alasta nabiyallahi haqqan? Shin kai ba annabin Allah ba ne, annabin gaskiya? Ana ganewa? Ai annabin Allah ne kai, annabin gaskiya. Qala bala. Annabi ya ce ƙwarai kuwa, ni annabin Allah ne kuma annabin gaskiya.
Qultu, na ce, alasna alal haqqi wahum alal batili? Shin ba mu muke kan gaskiya ba? Haka ne, ba su ke kan ƙarya ba? Ƙala bala. Annabi ya ce tabbas mu ne ɗora akan gaskiya, su ne suka ɗoru akan ƙarya. Yadda ka faɗa haka magana take. Qultu, sai na ce, falima nu'ti daniyata fi dinina? Ya muke karɓan ƙasƙanci a addinin? Ya ake ba mu ƙasƙanci, ana auna mana ƙasƙanci muna karɓa? Jama'a, kuna fahimta? Me yasa ake mana awo na wulaƙanci mudu mudu kuma mu karɓa mu yadda? Ya haka? To kaji, ai idan aka ce maka ga wasu 'yan zafin kai, to ba su da tarihin Umar ne. Eh, in dai zafin kai ne, to Malam Umar shine shugaban masu zafin kai ƙwarai kuwa, da hamasa, wanda kuma zafin kansa da gaske yake yi. Ai kaga dan Shi'a da ya ji harbi sai ka nemai ka rasa. Ko ba haka ba? Har gidan matan aure suke shiga suna sa kayan mata suna tsira. Ashe ba zafin kai, ƙarya ne. Eh, in dai zafin kai kake nema na gaske, hamasa haƙiƙiya, to malam Annabi shi yake da masu zafin kai. Ai nan muka karanta da ku ɗaya daga cikin sahabbai, sai wannan sunansa ya kwanta min, aka ce mai an kashe manzan Allah. Shin Azubairu ne ko? Ce an kashe manzan Allah. Yaro ne, amma ya ɗauki takobi yana zaga garin Maka, ya ce in dai an kashe Annabi to zaman lafiya ya kare har abada. Shi kadai, kuma yaro ne ƙarami. Eh, ai malam, duk wani zafin kai da wata hamasa, to irin waɗannan Annabi yana da su. To amma yana tane da su ne idan rana ta da za a yi zafin kan sai a yi. Eh, idan buƙata ta taso sai Annabi isaki guda ɗaya ko isaki guda biyu, sai a je a yi abin da za a yi. To kaji, ai kaga abin da wannan fa Umar ne yake zuwa yake yana kalubalanta Annabi, kuma yadda yake haka haka yake a zuciyarsa. Ya Rasulallah, ai abin da duk kun san faɗan Hudaybiya, wanda Annabi ya taho umara aka ce ba za a yi umara ba. Shi Umar ra'ayinsa shine a buɗa kawai, a fafata kawai, mai rabon ganin baɗi sai ya gani. Wannan shine manufar Umar. A yi faɗan mana, don me za a bar faɗan yau sai gobe? A yi shi kawai ya Rasulallah, ya za a auna mana ƙasƙanci kuma mu karɓa? Eh malam, da kaga Larabawa yanzu sai ka ce wai waɗannan jikokin Umar ne kuwa? Eh, Bature ya zauna Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce a Saudiya dole sai mace an bata tuƙin mota, sai a ce wannan ba damuwa, mata ku ci gaba da tuƙin mota. Sai kuma me? Ce to yanzu muna so mata ma su riƙa tsayawa takara, a ce an yi. Sai me? Muna son mata su riƙa yawo da wando, a ce an yi. Sai me? Muna son kaza, shi ma an yi. Duk abin da yake gudu kar a tike a je inda zai ce ba za a yi ba, faɗa ya tashi, tunda ba ya iya faɗa. Zuciyar ya aje kare ya saci. Eh, ya ajiye kare ya saci. Balarabe da yake faɗa a jahiliya yana kare larabcinsa, lokacin ba alkawarin aljanna bare na wuta, ba alkawarin komi, amma yana ƙarar da ransa don kare al'ummarsa. Da addini ya zo aka ce mai za a baka aljanna, ai kaga yadda aka kare da su. Babu wata kujera a duniya da Larabawan nan ba su tunkuɗe ta ba, ko guda ɗaya ba su rage ba, sai da suka kakkaɓar da kujeru gaba ɗaya. Aka koma in kaga tuta a sama tana kaɗawa, to tuta ce ta la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Ana nan daga baya fakalafa min ba'dihim khalfun. Eh, to wa'annan da kake gani yanzu sai dai Allah ya sauwaƙe, sai dai Allah ya sauwaƙe, ba zuciya. To mu ma in ka baro su ka dawo kanmu, wannan wulaƙancin da ake auna mana yau mudu mudu, iyayenmu za su karɓe shi? Eh, iyayenmu za su karɓe shi? To kaji, mutum ya zauna kawai kawo ma sharaɗi ka ce ba komi a wuce wurin na karɓa. Umar ɗan Khattabi ya ce ya aka yi muke karɓan ƙasƙanci ya Rasulallah? Faƙala inni rasulullahi, ni manzan Allah ne.
Walastu a'sihi wa huwa nasihi. Ni ba zan saba wa umarnin Allah ba, kuma Allah zai taimake ni. Wannan sulhun da na karɓa, ban karɓe shi don ra'ayina ba, Allah ya yarda in karɓa, shi yasa na karɓa. Ana ganewa? Wannan sulhi da ka ga na karɓa, to umarni ne na Allah. Qultu, sai na ce, awalaysa kunta tuhaddithuna annana sana'atil baita fanatufu bihi? Ya Rasulallah, shin ba kana ba mu labari za mu zo ɗakin Ka'aba mu yi ɗawafi ba? Ba haka ka faɗa mana ba? Kala, annabi ya ce, ƙwarai kuwa. Awa akhbartuka anna na'tihi al'ama? Cikin bayani na na gaya maka cewa bana ne za mu yi ɗawafin? Na faɗa maka haka? Bana na ce maka? Kala, qultu la, sai na ce a'a, baka ce bana ba. Kala, sai ce, fa innaka atihi wa mutawwafun bihi. Eh, ya kai Umar, a yi haƙuri, za ka zo wannan ɗakin Ka'aba kuma za ka yi ɗawafi a wannan ɗakin, amma a yi haƙuri. Ana gane magana? Za ka zo za ka yi ɗawafi. Alal aƙalli kaga ai Umar ya nuna me shi Umar ɗin ne. Eh, kala ya ce, fa ataitu Abubakar. To daga nan Umar sai dai bai haƙura ba, yana ganin cewa dai bari ya je wajen Abubakar, idan ya gamsar da shi sai su zo su taru a gamsar da annabi don a yi faɗan. An gane magana? Yanzu ya yi ƙoƙarin gamsar da annabi bai gamsu ba, to ƙila shi kaɗai ne, bari ya je ya nemo taimakon Abubakar, a haɗa ƙarfi a zo a ba annabi shawara, faɗan nan fa ya kamata a yi shi, sulhin nan a rabu da shi a yi faɗa. Ana magana zafin kai, kaga masu zafin kai. Shi fa gwamnati ce gaba ɗaya zai tunkara, gwamnatin Ƙuraishawa ita yake so a tunkara. To kaji, ya je wajen Abubakar ya ce, alaisa hadha nabiyallahi haqqan? Shin wannan ba annabin Allah ba ne muke biye da shi? Qala bala. Qultu, nace, alasna alal haqq wa aduwuna alal batil? Qala bala. Qultu, sai nace, falima nuti daniyata fi dinina? Abubakar, ba ni labari, ya aka yi muka yadda muke karɓan kaskanci cikin addini? Ƙala, sai ya ce, ayyuhar rajul. Eh, ka san Abubakar da Umar yadda take kwashewa. Kai bawan Allah, ya kai wannan mutum, saurara, don na ga ka tafi wani layi. Innahu rasulullahi, shi manzan Allah ne, wannan ba shakka. Kaga imanin Abubakar ko? Innahu rasulullahi, manzan Allah ne, wa laisa ya'sihi, kuma ba zai saba wa Allah ba, wa huwa nasiruhu, shi zai taimake shi. Yadda ka san Abubakar ya haɗa baki da manzan Allah, ya kalma da kalma. Hai malam, Abubakar na manzan Allah, Abubakar na manzan Allah, maso uwa ya so 'ya'yanta. Eh, duk mai son uwa ya so 'ya'yanta. Da ka ji mutum ya ce baya son Abubakar, malam, zindiƙin arne ne. An fahimta ai? Ba mai ƙin aminin annabi sai arne. Eh, da ka ji mutum ya ce bai son Abubakar, to malam, wannan ka tashi ka bashi guri. Eh, to kaji, fastamsik bi gharzihi fa wallahi innahu alal haqq. Ka yi riko da igiyarsa, igiyar wa? Igiyar manzan Allah. Ka yi riko da shiriya, yani bi hadihi, da shiriyar manzan Allah. Ga ya can ya fassara. Qultu, sai na ce, awa laysa kana yuhaddithuna? Kaga dai Umar har yanzu yana nan. Shin ba shi ke ba mu labari ba, anna sana'atil baita ko fayatufu bihi, cewa za mu zo wannan gida za mu yi dawafi? Ba haka ya gaya mana ba? Qala, sai ya ce, afa akhbaraka annaka ta'tihi al'ama? Amma annabi ya gaya maka bana? Maganan nan fa ba haɗa baki aka yi ba jama'a, saboda karantarwar ɗaya ce, manhajin ɗaya ne, eh, tafiya ce guda ɗaya. Kai, bari kada in yi karatun kafin karatu. Nan gaba kaɗan za ka gane cewa lallai Abubakar na manzan Allah ne, kuma baya saba wa annabi tsarfata aini, ko da kyaftawan idanu. Idan ka ga mutum yana ƙin Abubakar, to kawai wani ra'ayi ne da sharri da ya sa wa zuciyarsa, amma ba ya da wani dalili akan Abubakar.
Kuma Abubakar ne wanda har gobe arne ma yana cin arzikinsa, arne yana cin arzikin Abubakar. Wannan kiran sallah da kaga muna yi, a kira sallah arne ya tashi bacci shirya tafi aiki, baya son musuluncin namu, amma kiran sallah mu yana taimaka masa. Shi ko baka gane ba? Baya son addinin mu, amma da mun kira sallah ya san lokacin tashi aiki yayi. Muna tafiya sallah yana dan goge jikin shi zai je aiki. To addinin ya samu ake cewa tasgaro can baya, kusan ka ce gab yake da ya kife. Allah ya tallabo shi dalilin Abubakar. To kaji dalilin Abubakar. Wannan Abubakar da kake ji, ko da baya wuri, to idan ya maimaita magana tamkar abin da Annabi ya faɗa kalma da kalma, saboda shi ɗin na manzan Allah ne. Don haka yake cewa fa innaka atihi ko wa mutawwifun bihi, ce za ka zo kuma za ka yi dawafin. A yi haƙuri Umar. Kala Umar, sai Umar ya ce fa'alimtu lidhalik ko fa'amiltu lidhalika a amalan. To wannan maganganu da na yi marasa daɗi, Annabi yana faɗi ina faɗi, ga Abubakar yana faɗi ina faɗi, sai da na zauna na yi ibada ta musamman saboda tuba daga wannan aiki da na aikata. Nawa na muraja'an manzan Allah. In fito wa Annabi ta nan, in fito na san cewa ban kyauta ba, sai na je na zauna na yi aiki tukuru don neman yafiya a wurin Ubangiji. Kaga wanda ya san Allah. Wa fi yaumi wafatin Nabi sallallahu alaihi wasallam, a ranar rasuwar manzan Allah, ibtuliyal mu'minuna, nan ne aka jarabci muminai, aka girgiza su girgizawa mai tsanani. Idan ana so a nuna kowa, sai wani abu ya taso sai a gane kowa. Ana bayyana da wani abu ya bayyana, to dai rariya ce za ta tankaɗe gari, ta tankaɗe tsaki, a gane kowa inda ya saka ba. Wa inda irin a wannan lokaci aqbala Abubakar ala farasin min maskanihi bis sulh. Abubakar ya zo daga gidansa a bisa doki, hatta nazala fa dakhala al masjid, ya sauka akan doki ya shiga masallaci. Falam yukallim an-nasa hatta dakhala ala Aisha. To dan gida ne, bai wa kowa magana ba sai da ya shige ɗakin diyarsa. Ana gane mutum zai tafi ɗakin diyarsa. To yanzu mun riga muna jin wata kunya ko tana da asali, Allahu a'lam. Mutum wai idan diyarsa ta aure ko gidan baya zuwa. Ban san ba inda aka samu. Yau idan mutum diyarsa ta aure bai zuwa gidan. Ku ga Abubakar ya zo mai ɗakin Aisha, ya shige kai tsaye. Fa basara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa huwa musajja bi burdihi. A nan ya hango manzon Allah yana rufe da bargonsa, an lulluɓe manzon Allah. Manzon Allah ya cika. Fa kashafa an wajhihi sallallahu alaihi wasallama wa akabba alaihi. Nan ne Abubakar ya buɗe fiskan manzon Allah, ya ainihin wato sunkuya gare shi. Fa qabbalahu thumma baka. Tun suna yara suke tare har girma, tun daga yarinta har girma suke tare da manzon Allah. Suna ƙananan nan ba su rabu ba, girma ya same su ba su rabu ba, lokacin aiki ba su rabu ba, bayan mutuwa ma suna tare. Thumma baka, yayi kuka. Qala bi abi anta wa ummi, uwata da ubana fansa ne gare ka ya Rasulullah. La yajma'u Allahu alayka mautatayn, Allah ba zai haɗe ma mutuwa biyu wuri ɗaya ba, ko ba za ka mutu sau biyu ba, mutuwa ɗaya ce kuma ka riga ka mutu. Ana gane? Yawwa, ka san yanzu wani addini ya fito ba ka ce annabi ya mutu, ba za ka ce wai annabi ya mutu, sai dai a ce ya fanku. Kai mala, duk wannan da za ka yi nassin Qur'ani nassi. Innaka mayyitu wa innahum mayyitun. Wa Ma Muhammadun illa rasul. Aka ce afa in mata, kaga duk magana ce ta mutuwa. Mutuwa suna ne na wani abu, ba wulakanci ne. Eh, ba wulakanci ba ne. Sai a ce wai ka ce annabi ya faku. Wannan akwai ƙanshin shi an ci a ciki don suke cewa an faku. Aka faku aka je ina? Mutuwa ce kuma an mutu, kuma kowa sai ya mutu. Kullu nafsin za'iqatul maut. Mu bashi yadda Allah ya faɗi shi. Kaji. Amma al-mautatu allati katabaha Allahu alayka faqad mittaha. Mutuwar da Allah ya rubuta ma guda ɗaya, innaka mayyitun wa innahum mayyituna, faqad mittaha. To wannan mutuwa ka riga ka yi ta. Ana ganewa? Ka riga ka mutu. Wa kharaja Umar yukallimu nasa. Nan ne Umar ya fito yana wa mutane magana. Faqala, ya ce ijlis. Ya shi Abubakar ya fito, sai ya zo ya tadda Umar yana magana. Maganganun ba sai an maimaita su ba, za mu ji nan gaba. Shi duk wanda ya ce annabi ya mutu, to lallai za su yi rige-rigen zuwa ƙasa shi da kansa. In ji wani ya ce annabi ya mutu, ji kowa ya shiru. Bayan da gaske yake, kuma ya riga shiga wani hali. Kuma wannan abin har gobe yana nan. Akwai mutuwar da za a yi wa mutum, musamman mutuwa ta fuja'a. Ana tare da mutum a ce yanzu ya mutu. To wanda yake tare da shi ɗin nan yana iya shiga wani hali, ita faɗin maganganu marasa daɗi, ya ruɗe, sai ku ba shi uzuri. Idan mutuwa ta sa Umar ya ruɗe, malam, imanin Umar ba kaɗan ba ne. An gane ai? Umar da kake gani, imanin Umar to shine in ka cire imanin manzon Allah, ka cire imanin Abubakar, aka ware imanin Umar gefe da na mutanen duniya, imanin Umar zai rinjayi imanin mutanen duniya gaba ɗaya. Amma an yi mutuwa, mutuwar ta girgiza shi, kuma ya zare takobi, kuma wallahi ba da wasa yake ba. Duk wanda ya ce annabi ya mutu sai na kulle masa kai. To amma duk yadda mutum ya kai da haurawa, sai kuma kaga cikin mutane akwai mai iya sako da shi. Eh. Nan take Abubakar ya fito, Umar yana talacca cewa a shiga hankali dai, ina nan akan bakana. Fakala, sai Abubakar ya ce ijlis, zauna. Fa'aba Umar fa yaki zama. Fatashahada Abubakar famalan nasu ilayhi. Abubakar yana yin tashahhud, yana fara shimfiɗa, mutane suka karkata gare shi. Wa taraku Umar, suka ƙyale Umar kuma gefe ɗaya. Fakala ya ce amma ba za ga sa nukuta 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 ko wannan dogon magana. Faman kana ya abudu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mata. Kalma da kalma. Duk wanda ya kasance dama Muhammadu yake bauta, to yau dai Muhammadu ya zo ƙarshe, Allah ya karɓi kwanansa, ya koma ga Allah, ya mutu. Wa man kana ya abudullah, wanda ya kasance yana bautar Allah, fa inna Allah hayyul la yamut. Shi Allah raye yake baya mutuwa. Ana ganewa? Qala Allah ta'ala, ya ɗaura maganarsa da aya, wa ma Muhammadun illa rasul. Muhammadu bai kasance ba face jakada, ɗan aike ne na Allah. Qad khalat min qablihi rusul. Wasu manzannin sun shuɗe kafin zuwa manzon Allah. Allah ya yi tambaya ya ce afa in mata, domin Allah ya san za a yi haka. Ana ganewa? Za ku koma kafirci ne ku bar musulunci bayan kun fahimci musuluncin? Sai Allah ta'ala ce wa man yanqaliba ala aqibai, wanda ya koma kan digadigansa, bi ma'ana ya fita musulunci, falan yadurra Allah shay'a, ba zai cuci Allah da komi ba. Wasa yajzillahu shakirina. Allah yana shirye ya sakan kama waɗanda suka gode wa ni'imarsa ta musulunci da ya ba su. Wannan ita ce ayar da Abubakar ya karanta. Qalat Aisha take cewa fa wallahi laka annan nasa lam yakunu ya'lamuna anna Allah anzala hadhihi al-aya hatta talaha Abubakar. Kamar mutane ba su taɓa sanin Allah ya saukar da wannan aya ba sai lokacin da Abubakar ya karanta ta. Ana ganewa? Mutum alaramman Alƙur'ani ne fa, idan ran shi ya ɓaci ya hau sama sai ita shirme, shi ma sai an zo an karanta mai ƙur'ani. Eh, An ce ka yi haƙuri, inna Allah ma'a sabirina, daga nan sai ya fara mai kuma Alaramma ne, amma ransa ya riga ya mai ya ɓaci, to yana buƙata a taimake shi, shi ma a karanta masa aya. To yanzu duk mutane sun haddace wannan aya, amma sai suka dawo kamar ba su taɓa karanta ta ba. Wani abu ya taso mai tashin hankali, Allah ya sanya maka natsuwa, wannan zaɓi ne na Allah. Kaga ka natsu. Akwai mutanen da ake cewa mutum mahaifinsa ko mahaifiyarsa ta rasu bai kuka ba. Wane mutum? Ai idan al'amari duka ya kai duka, hawaye ma baya fitowa. Ana ganewa? Duka in ya kai duka, hawaye ma bai fitowa. Wani lokaci sai mutum ya je ya zauna shi kadai sai ita hawaye. Amma babu mutumin da za a ce mahaifinsa ko mahaifiyarsa sun rabu da shi amma abin bai duke shi ba, babu wannan mutum, matuƙar yana da imani a zuciyarsa, babu shi. To kaji. So don haka yake cewa fatalaqaha minhu nas, mutane suka karɓi wannan aya daga wa? Daga Abubakar. Fama nasma'u basharan illa yatluha, ba wani mutum a wurin face yana karanta wannan aya. Wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul. Ayan nan aka ci gaba da maimaitawa domin ita ya kawo musu a matsayin lallashi. A matsayin mai lallashi. Malam, an ga tashin hankali. Ai na Anas dan Malik mun karanta da ku, ce rana biyu bana manta su. Rana biyu a duniya ya ce bana manta su. Yau madakala alaina Rasulullah, ranar da annabi ya shigo mana Madina, ya ce abin da ya sa bana mantawa, a a fiha kullu shay, duk wani abu sai ya haske. Me ake nufi? Ba wai lalle ne sai haske irin na rana ba, a'a, komi ya dawo cikin walwala, kowa cikin annashuwa, gari ya yi haske da hasken manzan Allah. Ya ce wa yau da alaina, da ranar da aka karɓe annabi daga hannunmu, azlama fiha kullu shay'in, babu wani abu face sai da ya duhu. Komi babu wani abu a zuciyarmu sai da ya jagwalgwale mana, muka shiga wani hali. Ya ce waɗannan rana biyu ba na manta su. Kaga wanda ya san manzan Allah. Yanzu mu cikin mutum sunan annabi bai iya faɗa da kyau ba, amma yana aibata Anas dan Malik. Sunan annabi bai iya faɗi da kyau ba. A wanda ya san annabin, wanda ummuna Aisha ko Fatima radiyallahu anha, cikin su biyu, take cewa ya kai Anas, kaifa tabat anfusukum, ya aka yi ranku ta yi muku daɗi, yau ga ku kuna turbiɗe annabi da ƙasa, ya kuka ji a ranku a ce yau gashi ku ne kuke ɗiba ƙasa kuna zubawa a kan manzan Allah? Ranku ya muku daɗi, ya kuka ji? Ka je ka ji amsar da ya bayar. Sai wannan mutum yau a nuna mana shi a ce wannan yana cikin waɗanda aka yi wa annabi wanka, yana cikin waɗanda aka yi wa annabi sallah, yana cikin waɗanda aka birne annabi. Kai malam, in kana da mutunci za ka ga mutuncinsa. In dai kana da mutunci to za ka gan shi da daraja. Eh, shi yasa ina mai tabbatar ma daga nan zuwa ranar tashin alkiyama shi'a ba ta tasiri, saboda kafirci ne zalla, an kawo shi ne don faɗa da addini. Kawai an ƙirƙire ta ne don cin mutuncin masu mutunci. Shi yasa duk waɗanda ke jagorantar ta daga jahilai sai wawaye sai 'yan iska, su ne shugabanninta, amma ba mutanen kirki ba. Ka gaya man mutum ɗaya da yake jagorantar shi'a. Su dai waɗancan su Khumaini ko wane ne, haga ai ɗan gidansu ya riga ya fallasa su. Sunan littafi Lillahi Thumma Litarikh, ya ce duk 'yan luwaɗi ne, ko ba haka ba? Da abin da suke duk sai da ya faɗa. To su ko waɗannan na nan dama aika galiban 'yan zanga-zanga ne da 'yan iskan gari. Eh, amma ba mutanen arziki ba, ba mutanen arziki ba, 'yan zanga-zanga ne da shaidanun gari marasa ko daraja ba su da ita. Kuma babu wanda zai faɗa da mutanen kirki face sai Allah ya gurguntar da shi tun a nan duniya, sai Allah ya wulaƙanta shi. Eh, tun da dai waɗannan ai mutanen kirki ne. To man adali waliyan faqad azantuhu bil harbi.
Duk wanda ya taɓo mai ƙaunata, masoyina, da shirya faɗa da ni, in ji Allah. Ka yi faɗa da Allah. To kaji, mutane suka ci gaba da karanta wannan. Alam aqul laka ayyuhal qari'ul karim, ya kai mai karatu mai daraja, shin ba na gaya maka ba? Innahu aqwan nasi fi mawaqifil quwwati wal butula. Abubakar ya fi kowa ƙarfi idan aka je bagiran ƙarfi da nuna jarumtaka. Dan ba wani abu ba ne jarumtaka face mallakar zuciya. Ko ba haka annabi ya faɗi ba? Ya ce laisa shadidu bisur'ati, ba mai ƙarfi ba ne wanda ke kada mutane a kokowa, wanda yake doke mutane a dambe ba shine mai ƙarfi ba. Innama shadidu, mai ƙarfi, alladhi yamliku nafsahu inda al-ghadab, wanda yake mallakar zuciyarsa lokacin da ransa ya ɓaci. To mu ji. Wa fil yawmi thani, yawm thulatha, rana ta biyu, ranar Talata, don manzon Allah ya rasu ranar yaushe? Litinin. To ranar Talata, khataba Abubakar nasa, Abubakar ya huɗu ba, fa hamidallaha wa athna alaihi billadhi huwa ahluhu. Thumma qala, ya ce ayyuhan nas, ya ku mutane, fa inni wullitu alaikum wa lastu bi khairikum. An ɗora ni shugabancin ku, amma ni ban fi ku alheri ba. Ana ganewa? An ɗora ni, ni ne shugabanku, an ɗora ni. Kaga mabniyun alal majhuli. Wullitu alaikum wa lastu bi khairikum, ba abin da na fi ku. Abubakar ya fi mu tabbas. Fa in ahsantu fa a'inuni, idan na yi daidai ku taimaka mani. Wa in asatu, idan na saba na kauci, fa qawwimuni, ku daidaita ni. Me yasa? As-sidiqu amana. Mafi girman amana shine faɗa min gaskiya. As-sidiqu amana, faɗa min gaskiya amana ce, ku faɗa min gaskiya. Eh, masa yanzu ba masu a faɗa mana gaskiya. Ba wai fa 'yan siyasa ba fa, malamai ma ba su son wa'azi. Malamai in za ka ga ce an rena shi, wato shi nan wani babba ne shi wanda ba a rena shi. Asidiku amana, wal kadhibu khiyana. Yi mun ƙarya shine mafi girman ha'inci. Ce yalla bai, ai duk garin nan kai ake so. Mutum ije i ɗibo yan wiwi da yan shalisha ya zuba su a titi suna ihu da hotonka. Wai wannan su ne mutanen gari. Kaga yan gari, mutanen gari suna son ka. Ai ko in dai waɗannan ne mutanen gari, tur da mutanen gari. Kuma ƙarya ce, kuɗinsa kawai zai karɓa. Alhali da tije suna can suna kuka da kai. Kai da an zo ana maka eho ana son ka a matsayinka na ɗan siyasa, ka duba ciki wa ke da rawani, mutum nawa ke da hula, mutum nawa ke da babban riga, kuma ka duba ƙwayan idan su ma a daidai suke. Eh, wal kadhibu khiyana, ƙarya shine cin amana. Wa da'ifu fikum qawiyyun indi, mai raunin cikin ku ni mai ƙarfi ne a wurina, hatta ariha alaihi, har sai na maida masa haqqahu insha Allah, sai na maida masa abin da aka ƙwace masa. Malam, in dai ba a kwato haƙƙi daga wanda ya zalunci, to malam babu adalci. Eh, ko ban ci maganar nan? Kuma bai hana gobe a yi sabuwar sata. Idan mutum 10 sun yi sata sun ha'inci ƙasa, to sai bakwai suka sha, sai aka kama guda uku. Guda ukun nan ba a karɓo abin da suka sata ba, sai aka ƙyale su. To ina mai tabbatar maka bakwai ɗin can sun sha, kuma wani za a sake samun guda 14, su ma za su yi abin da bakwai ɗin can suka yi. Eh, amma inda an ƙwato haƙƙi, to wani kafin ya yi satar zai yi tunani sau biyu. To kaji, har sai na ƙwato masa haƙƙinsa insha Allah. Wannan ƙwato haƙƙi da kake gani abu ne da ya samo asali mu dai a addinin da muke yi. Wal qawiyyu fikum da'ifun indi hatta akhudha al haqqa minhu insha Allah.
Duk ƙarfin mai ƙarfi cikin ku, tun da ni ne gwamnati, mai rauni ne a wurina, har sai na karɓo haƙƙin da ya ƙwace, insha Allahu. Eh, kuma wannan mu kullum shine kiran duk wanda aka tasa gaba, to a tasa shi gaba, duk abin da ake so a kwalkwalo, a kwalkwalo shi. Idan aka yi haka, to muna ganin abin zai ɗan gyaru. Idan ko ba haka za a yi ba, kullum za a wayi gari da sabuwar waƙi'a, al'amura sun lalace. Allah ya sauwaƙe. La ya da'u qaumun al-jihad fi sabilillah illa darabahum Allah bidhulli. Ba yadda za a yi mutane su daina jihadi saboda Allah, face Allah ya buga musu wulakanci da kaskanci. Eh, a shiga gari ana yi wa mata fyaɗe, maza suna gudu. Ko ba eh gari za a shiga a kashe magidanci 70, 60, har 80, har fiye da haka. Kai, a ƙasar nan an kashe sama da mutum 100. Wallahi mutum 100 ko da dutse suna iya yin wani abu, in dai zuciyar tana da kyau. Eh, kuma bai hana gobe a je wani gari, kuma wanda za a je garin nasu su ma ba su shirya ba. Ce wai ga lamba an bayar a kira jami'an tsaro. Na rasa inda basira al'umma take zuwa. Wai ga lamba an bayar, idan 'yan ta'adda sun zo a kira jami'an tsaro. Inda aka zo aka ɗauke lecturer da 'ya'yansa a nan Abuja University yau, ba yau bane, cikin daren yau ɗin nan, 'yan sanda sun zo sai da aka gama, sojoji sun zo sai da aka gama. Malam, idan wanda yake da amfani a wajen gwamnati, mutum irin lecturer, ana iya zuwa a kama shi a gudu da shi da iyalansa. Malam, na wasan yara, kowa ita mai ita kansa. Eh, yanzu da ake cewa babu tsaro a ƙasar nan, shin wannan sharri ne? Eh, BBC uwar gaskiya a wurin ku ai ta faɗi, ko ba haka ba? Tunda ita ce in ta faɗi shikenan, to ta faɗi. Malam, in dai za a iya wa lecturer haka, to malam, sauran mutane sai abin da Allah ya yi da su, sai abin da Allah ya yi da su. Wannan ba ƙaramin masifa ba ce. Hanya da kullum maganan mu ɗaya ne fa, kuma wannan magana da muke faɗi duna hulmautu, wallahi ko kashe mu za a yi ba mu daina faɗi. Hanya ɗaya ce za ta iya maganin abin nan, idan kowa ya tsayin daka zai.
Malam, ba an shiga har National Defense Academy an ɗauki soja ba?
Eh.
Na soja aka
Yau wato ai abun idan ka ce siyasa ne, waɗanda suke yin wannan jam'iyya, waɗanda suka lalace 'yan jam'iyya. Kasa akwai siyasa, akwai 'yan siyasar jam'iyya, sai i ɗauka jam'iyyarsa kake faɗa da ita, tunda yanzu su suke mulki, ko ba haka ba? Kasan jahala in ta kai mutum jahala, bai san mu musulmai bane kafin mu zama 'yan APC, kuma mu musulmai ne kafin mu zama 'yan PDP, mu musulmai ne kafin mu zama APGA. Mu addinin mu da al'umma mu ita ce gaban mu. Amma wani tun da ya riga ya lalace, shi jam'iyya ce gabansa. Don haka da an yi magana cewa ga kuskure, sai ya ɗauka jam'iyyarsa ake so a karɓe mulki. Shi abin da ya dame shi kenan. Ka san ɗan siyasa yana da matsala. In na ce ɗan siyasa, ina nufin delegate da ire-irensu. So yake mai gidansa ya kai kan kujera, ya riƙa zagayawa gunsa yana karɓar na goro. Shi fa ɗan siyasa idan kare za a sa, in dai karen jam'iyyarsa za a sa, kare na jam'iyyarsa, to a sa karen jam'iyyarsa ya mulki don ya riƙa zagayawa gunsa yana karɓar wani abu. Shi yasa duk mai siyasa baya sana'a, za ka gan shi cikakken mabaraci, musamman idan ba sa mulki, sai ya baka tausayi. Saboda magana ce kawai ta a zo a raba kuɗin al'umma, ya za a kashe al'umma, ya za a haifar al'umma da matsala. An shige gidan sojoji an ɗauki mutane, an shige jami'a an ɗauki mutane, an ɗauka a kasuwa, an ɗauka a coci, an ɗauka a masallaci. Shin wannan ƙasar wane ne ya kuɓuta? Eh? Ka gaya man wanda ya kuɓuta. Rayuwar mu tana cikin haɗari. Shi ne abin da muke faɗi. Kuma mu dalilin da ya sa muke tsayawa muna zaɓen gwamnati saboda su ba mu tsaro. Mu ko da a musulunci mun san akwai ad-daruriyat al-khams, yani abubuwa guda biyar wanda ya zama wajibi gwamnati ta kare ma kowane mutum. Na yaran naku abin da fundamental human rights, Kowa ya cancanta a tsare ransa, jininsa, addininsa da dai abubuwan da ya zama wajibi a tsare masa. Menene ake tsarewa? Me ake yi? Allah ya ba mu mafita. Don haka mu kullum abin da muke cewa jama'a, kowa i nemi makami kare kansa. Kowa i nemi makami tun daga ƙolo. Idan Allah ya hore ma ko da ƙolo ne ka riƙe, ko sanda, ka dai riƙe wani abu ka iya kare kanka da shi. Amma ba daidai ba ne a ce a zo gari a kashe mutum 70, a kashe mutum 50, kuma gobe a je wani garin yadda ka san kajin agric. Wannan ba daidai ba ne, ya saba wa ka'ida. Kuma waɗannan jami'an tsaron na farko dai ba su da yawa, ana ganewa ai, kuma ba su da makamin kirki. Dan yanzu da kaga 'yan sanda za ka ga duk bindigun hannunsu tsoffi ne, wata bindigar ta girme ne saboda Allah. To ina amfaninsa? Babu kayan aiki, sai dai magana ake an siyo kullum, sai labari an yi odan jirage. Me amfanin su? Me amfanin jiragen? Ai ba surutu muke so ba, aiki muke so mu gani a ƙasa. Wallahi ina tausaya mutanen ƙauye. Mutanen ƙauye suna shan azaba. Wai 'yan bindiga suke zuwa su ce wa 'yan ƙauye za ku ba da kaza ku yi noma, za ku ba da kaza ku yi girbi. Yanzu wa ke da gwamnati? 'Yan bindiga suke da gwamnati, tunda su ake ba kuɗin noma da kuɗin girbi. To don haka mutane su yi wa kansu abin da ya kamata, su kare kansu. In an zo alhamdulillah, in ba a zo ba dama kuna da tsari. Kuma da an ce mutum ya kare kansa sai ka ce an ce wani abu, to an ce ya kare kansa ɗin, kai abin da za ka yi. To kai ka zauna a kashe ka. Ana magana kare kai kana ko kare kan ma shi ma mutum ba zai kare kansa ba. Wace irin masifa ce wannan? Ba yadda za a yi mutane su aje jihadi a gefe face Allah ya wulaƙanta su. Wala tashi'ul fahishatu fi qaumin qattu illa ammamahumullahu bil bala'i. To kaji abin da ya jawo mana. Alfasha ba ta yaɗuwa cikin mutane face Allah ya game su da bala'i. An tsinci alqur'ani a toilet, ko ba a Zamfara aka yaka ba? Ko ka ce alqur'anai, malam, waɗanda suka tura alqur'anin Allah toilet, malam, jikinsu zai gaya musu. Abubakar, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce ati'uni ma ata'atullah wa rasulahu fikum, ku yi ban biyayya matuƙar na bi Allah da manzo cikin ku. Fa idza asaitu Allah wa rasulahu, idan na goce na saba wa Allah da manzo, fala ta'ata li alaikum, ba ni da haƙƙin ku yi man biyayya. Qumu ila salatikum yarhamukumullahu. Wannan huɗu ba ta yi huɗu ba, kai ka san an doku, babu wanda bai shiga cikin wannan duka ba. Wa bi hadhihi al-khutbati adh-dhahabiyya arsa Abu Bakar radiyallahu anhu asas al-bina'i alladhi yasiru alayhi. Da wannan huɗuba ta zinari, da ita ne Abubakar ya kafa, arsa Abubakarin, Abubakar ya kafa asas al-bina, foundation, tubalin gini, alladhi yasiru alaihi, wanda zai tafi akai. Kai gwamnatin da ta zo cewa duk wanda ya ɗauke kwandalan mutane sai mun karɓo shi, yaya? Ai kaga akwai me, akwai yiwuwa za a yi wani abu. Mu ma fa a nan tsammanin da muka kenan. To amma dai abin ba haka ba, ko ba haka ba? Abin ya zama ba haka ba, dan izuwa yanzu dai baka cewa ga wani wanda aka karɓo na a zo a gani. To kaji, wa kanat awwalu mushkilatin uridat fi wajhi siddiqi. To ina ganin kamar an zo inda za a aje karatun nan, ko za a iya dafawa har a kai ƙarshe? Eh, mu duba karatun, wajen shafi 2 ya rage. Eh, ya kamata a samu matsaya ne saboda mu tashi kan karatun sosai, saboda kada mu gaggawa. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.